الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman afuwarsa, muna neman ya kare mu daga sharruka da laifufukan kawukanmu da munanan ayyukan da muke aikatawa yau da gobe. Wanda Allah ya shirye da shi babu wanda ya isa ya batar da shi har abada, wanda kuma Allah ya batar da shi babu mai shirye da shi har abada. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala, kuma annan Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwana a cikin wannan addini na musulunci, duk lokacin da mutum Allah ya bashi dacewa ya zama musulmi ya samu shiriya, to haƙiƙa ya samu babban rabo. Ba abin da ya saura gare shi illa ya yi riƙo da wannan musulunci ɗin hannu bibbiyu, kai ya bari ya kubuce masa. Saboda akwai waɗanda suke wayar gari suna musulmi kuma addinin ya zo ya kubuce musu, su canja addini, sun sani ko ba su sani ba, ko wani yanayi na rayuwa ya sa mutum ya canja. Akwai abin da yake sa mutum ya zo ya canja addini cikin sauƙi ba tare da ya farga ba, shine munafurci. Wannan huɗuba ta mu tana magana ne akan illar munafurci da sifofin munafukai da kuma bala'in da munafurci yake jawo musulunci da musulmai. Ba don komai ba saboda da ni da kai mu yi ƙoƙari mu yi rayuwa ingantacciya, kada mu shiga cikin layin munafukai. Ba gane su ake ba da rigarsu, kuma ba gane su ake da wata tambari a koshinsu ba. Shi munafiki yana cikin mutanen kirki ne galiban, kuma sau da yawa mutum zai zaci shi ɗin mutumin kirki ne, amma shi munafiki ne bai sani ba, saboda wasu sifofi da ya ɗauka na munafurci ɗin. To in dai mutum Allah ya bashi dacewa ya zama musulmi, to ya dage fa ya rinka tuna faɗin Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi masu imani. Ku dawwama akan sabati, ku yawaita yin addu'a, Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik, Allahumma ya musarrifal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya mai juya zukata, ka juya zukatanmu a duk inda za su je su dawo akan yi maka da'a. Ya mai juya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Kuma mutum ya rinka roƙon Allah ya raba shi da munafurci ƙarara. Ka nemi Allah kada ya sanya ka cikin munafukai, bayan kuma ya kuɓutar da kai, ka nemi Allah kuma ya tsare ka da kaidin munafiki. Komun ƙarancinsa, komun rashin fawar munafiki yana da tasiri akan ka, zai iya maka illa. To sai ka yi addu'a a kansa. Shi munafiki sallah ake ana roƙon Allah ya kare mutum daga sharrinsa, shi kaɗai ko shi da ƙungiyarsa gaba ɗaya. Su munafikai jama'a su ne a'azamu ada'ullah, mafi girma, a'azamu ada'illahi, mafi girman ƙiyayya ga Allah, maƙiya Allah a duniya. Wallahi ko Yahudu da Nasara ƙiyayyarsa da suke wa Allah bai kai ta munafiki ba. Da shi za ka yi sallah, da shi za ka yi azumi, da shi za ka je aikin alheri, da shi za ka yi kaza, amma wallahi zai maka illar da Yahudu da Nasara ba za su iya maka ba. Shi yasa ba wanda annabi ya sha wahala da su a da'awarsa irin munafukai. Shi kafiri lamarinsa a fili yake ai, ka riga ka san shi kafiri ne, ka san abokin gabanka ne, ka san baya son ka. Amma shi munafiki a rigarka yake, a jikinka yake, ba mamaki a cikin gidanka yake ma kai kake ciyar da shi, a gindinka yake, watakila kai kake ɗaukar nauyinsa, watakila duk abin da zaka shirya na alheri ma da shi za a haɗu a ce a shirya wannan abu. A zahiri zai nuna yana tare da kai, amma kuma sai ya ta zagon ƙasa akan wannan abu. Ɗabi'a ce na gaya muku, mutum wani lokacin zai zo yana yin abin bai ma farga yana yi ba, sai dai wayi gari yana ta sifofi na munafukai gaba ɗaya ya gama tabbata a kansa. Shikenan mutum ya mutu ya shiga wuta, yayi asara.
Yawan sallarka da yawan azuminka da yawan karatun ƙur'aninka da yawan zikirinka da yawan kaza ɗinka da yawan kaza ɗinka da yake fitowa a fili, jama'a, ba fa shine ma'auni a wajen Allah ba. Zuciyar nan ita ce ma'auni a wajen Allah. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah fa ba yana duba ne zuwa ga kamarku ko gangan jikinku ba. Allah yana duba ne zuwa ga walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Zukatanku, zuciya in ta yi kyau, aikin da ta haifar shi Allah ya damu da shi. So ya kamata mu nutsu mu tsarkake aikinmu. Abinda zai kuɓutar da mutum da nifaka ya zama yana bibiyar aikinsa. Shin wannan abin dan Allah nake yi? Shin ban sifantu da sifa ta kaza da kaza ba? Da sauransu. Su ne azamu a'da'illah. Duk wanda ya bi tarihin musulunci zai ga irin bala'in da munafurci ya gadarwa musulunci. Duk wata musiba malamai suke cewa da musulunci ya gamu da shi, to in Allah ya soya daga ɓangaren munafukai ne musulunci ya gamu da shi. Munafukai su ne suka bakanta fararen takardu na musulunci. Duk inda musulunci yake da kyakkyawan ɗabi'a, to munafiki sai ya ɓata shi, sai ya nuna cewa a'a ba haka ba ne. Kuma a yau da gobe ku ci gaba lura da mu'amaloli, duk wanda zai zo yana amfani da damar da ya samu yana ɓata musulunci da musulmai saboda kujerarsa, saboda biyan buƙatarsa, to kaga ya shiga cikin layin munafukai. Yanzu akwai ɗan uwanka da shi kuke sallah kuke komai, amma wallahi duk abin da za a ɗaga na musulunci wallahi sai ya yaƙe shi. Ko mu yanzu a cikin rayuwarmu da mu'amalar da muke yi a ƙasar nan, su waye babban matsalolinmu? Musulmi ne, ‘yan uwanmu ne musulmi. Shi zai shiga rigarka ta musulunci ya je a haɗa kai da shi a can a yaƙe ku, ya je ya tattaro muku wani shiri, wani tsari da zai muku illa. Zai ce ai ni ɗan uwanku ne, ai ni ina tare da ku. Idan har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa bai kuɓuta daga sharrin munafukai ba, kana jin ni da kai za mu kuɓuta? Duk inda kaga ana ta'adi, ana barna, ko ana illata, ko a ce an illata arewa, an illata musulmi, wallahi duk da ƴan uwanku ake. Idan ba ku sani ba ku bincika. To akwai mutanen da munafukai ne na fitar hankali, ga su da manya-manyan riguna da sunan Hausawa da sunan musulmi, amma ta'addancin da suke wa addinin musulunci a kujerunsu na mulki da damammakin da suke samu, wallahi ya fi ta'addancin da Yahudun Nasara ke wa musulunci. Muna fatan Allah ya tona asirinsu, Allah ya wulaƙanta su. Bini bini za a yanko abu, ana tafiya ana tafiya ana neman za a samu nasara, sai ga ya lalace. Wallahi sharrin munafukai ne. Ibn al-Qayyim yayi bayani a cikin Madarijus Salikin. Al-Qur'ani saura kiris gaba ɗaya zancen Qur'ani ya zama akan munafukai ne, in ji Ibn al-Qayyim, saboda yawan yawan ambatansu kuma da yawansu a bayan ƙasa. Akwai munafukai da yawa, ba kaɗan ba ne munafukai. Na gaya muku manufa ce za ka zo kai ta yin aikin na munafurcin, ba sai lalle mutum ya yi rijista ya ce shi munafiki ba ne ba, a'a, wato tunani ne, fikira ne. Za ka zo kai ta hidima, kai ta aikin wa munafurcin kake wa aiki, la'alla ka sani wa la'alla baka sani ba. Ibn Qayyim ya ce saura kaɗan a ce Qur'ani mafi rinjayen zancensa akan munafukai yake, saboda me? Suna da yawa a bayan ƙasa. Yace da wasu ma suna cikin kabari ma an binne wasu sun daɗe a kwance, wasu kuma yanzu suke nan suke cin duniyarsu. Yace Allah ya mana maganin su, saboda kar su jefa musulmi cikin kunci, su jefa musulmi cikin damuwa, su sanya su su samu matsala a cikin sababin rayuwarsu. Ya yi musu mummunan addu'a, ya ce Allah sa namun daji su ciccinye su, su kakkame su, su halakar da su, in ji Ibn Qayyim. Allah ya yi bayani akan rashin lafiyar zukatan munafukai, ya ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Kaji, a zukatansu akwai rashin lafiya, Allah kuma ya daɗa ƙara musu rashin lafiya. Munafukai ne. Ga yaudara, ba wanda yake yaudaran mumini mai sallah irin munafiki. Yaudara, duk wanda ya je ya ɗebo wani tsari na yaudarar mutane, wallahi ya bi layin munafukai. Bini bini malam ya zo ya ta bayani, ya ta bayani, ya ta bayani, kuma nifaƙa ce take cike da shi, yaudara ne kawai, biyan buƙatar sa yake so ko biyan buƙatar wasu.
Ku rinka zurfafa tunani a cikin wannan huɗubar tawa da nake da bayanin nan da nake, ku rinka jefa kwakwalenku su rinka hango muku wurare da yawa, ba sai na buga muku misali ba. Za a yi amfani da na jikinka, za a yi amfani da na kusa da kai, za a yi amfani da wanda ka yadda da shi. A zo a bashi wani tsarin da zai yaudare ka, ka yadda da wannan tsarin saboda me? Saboda shi ka gani a gaba. Zai iya maka rantsuwa, zai iya yi maka kaza, zai iya maka kaza, amma wallahi ƙarya yake yi mana. Ka nutsu a matsayinka na mai imani, bai kamata ka da imaninka amma kuma baka iya tunani ba. To suna da yaudara ga tabar da muminai. Mumini zai taho ko musulmi za su taho ko addinin Allah zai taho taryam taryam, za su yi ta ja, su yi ta ja, su yi ta ja, sai an yi nisa sai su gwabtar da mutane, su shafce wa mutane kafa. Bini bini za ka ga, sai an zo daga ƙarshe sai ga munafurci ya bayyana. Yanke kafa ne da su. Kuma suna nan suna faruwa a cikin harkar mulki, ko a cikin harkar sarauta, ko a cikin harkar kasuwanci, ko a cikin harkar siyasa, ko a cikin harkar kaza. Akwai mutanen da sun kware, za su bi ka a tafi, a tafi, a tafi, a tafi, su nuna suna tare da kai, suna maka yaƙi. Sai ƙarshe ya zo inda za su karɓi kuɗin kwangilar, to sai su zame, sai su janye ƙafarsu, shikenan sai ka faɗa rami. Sun gama da kai, sun yi gaba kawai. Sai daga baya a fara cewa to ai an yi kuskure, ai an yi kaza da kaza da kaza aka yi. Ga kawar da kai ga hukuncin Allah, sai dai su ji ana faɗa, amma su yi tunanin ma a ɗabbaka hukuncin Allah a cikin mutane, wallahi ya ƙasa suke yi. Ga tsabar son kafirai da taimakon kafirai. Duk inda munafiki yake, yuwalil kuffar, yana nuna ƙauna, yana nuna soyayya, yana nuna biyayya ga kafiri da tsari na kafirci. Kuma duk inda tsarin musulunci ya zo, in dai ka ga ya yabe shi to a idan mutane ne, amma in ya koma gefe sai ya san yadda zai yi rugurguje tsarin ya hana ya samun nasara. Ga shakka a cikin addini, su sa wa mutane shakka, ba su yadda Allah zai taimaki mutane ba, zai taimaki addini ba. Suna da ashakku fi wa'adillah bitamkini, shakka akan alƙawarin da Allah yayi zai tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da masu addini. Shi munafiki bai yadda ba, gani yake bata lokaci kuke yi, kuma ainihin wato ba akan daidai kuke ba. Ga ja da baya wajen jihadi in an zo fita a wancan lokaci, ga suka a cikin muminai. Shi munafiki duk inda ya zauna to sai ya soki mai imani. Duk yanda mutum ya kai ga kirki, in dai kana da imani, to munafiki in ya samu dama sai ya san inda zai soke ka. Ga babu tsayawa akan daidai, ga sukan musulunci da kawo ra'ayoyuka da shirye-shirye da maganganu da labarai. Mutum ya rinka zuwa yana kawo tsarin da zai bata musulunci, ya bata tarbiyyar musulunci. Ya je ya ɗauko kwangilar da zai lalata tarbiyyar ‘ya'yansa, jikokinsa, al'ummar musulmi gaba ɗaya. Da su ake haɗa kai a shirya dukkan wani makirci da za a lalata tunanin mutane saboda su samu biyan buƙatarsu. Ga rashin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnar annabi. Dan an faɗi hadisi ko dan an faɗi aya, kar ka tsammanin munafiki wai yana buga kansa akan wannan aya ko hadisi. Ga bala'in saba alƙawari, ga mummunan zato wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ga ruɗin mutane da ainihin burace-burace na duniya na banza, ga rantsuwa akan ƙarya. Munafiki zai iya jera maka rantsuwa 500 akan ƙarya. Kai kuma mumini duk wanda ya zo rantse maka ya gama da kai. To shi munafiki zai iya zuwa ya ta zabga maka rantsuwa sai ka yarda da shi. Shi yasa kar ka ruɗu da rantsuwar wani. Wani zai zo ya rantse maka bi jami'i asma'illahi al-husna, amma wallahi ƙarya yake yi, ba mutumin kirki ba ne. Sai ka nutsu dan kada a ruɗe ka da rantsuwar, dan akwai masu rantsuwar ta baka ba wai har ta zuciya ba. Ga ƙaryata alƙur'ani, ga yaƙa alƙur'ani, ga faɗa da alƙur'ani. Duk inda ya ga zai iya rugurguje wato tsarin alƙur'ani ko ci gaban alƙur'ani ko yadda musulmi suke fahimta alƙur'ani ko su riƙe alƙur'ani, wallahi sai ya rusa shi. Babban aiki ne suka ɗauka sosai, suna nan kuma suna ta yi, mu kuma muna bacci, ba mu san me suke yi ba. Saboda waɗannan abubuwa da na gaya muku da yawa na taƙaice su. Duka wannan bayanai wallahi akwai ayoyi da hadisai a cikin alƙur'ani, dan ba lokaci ne. Kowace nukuda guda ɗaya da sai na kawo mana aya ta alƙur'ani da Allah ya tona asirin su ya bayani ga sifarsu. Shi yasa aka samu sura sura a cikin alƙur'ani ta fi sura 17.
Duka a cikin surorin nan akwai bayani na tona asirin munafukai da bayani akan sifofin munafukai. Allah ya faɗa ya ce mayaudara Allah ne. Allah ya ce almunafiqun innal munafiqina yukhadi'una Allah. Munafikai suna yaudarar Ubangiji. To mutumin da zai iya zama yayi tunanin yadda zai yaudari Allah da ya halicce shi, shi a tunaninsa zai yaudari Allah. To kai kana ganin ka fi ƙarfin yaudararsa kai? Ka nutsu fa? Ka nutsu. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ga kasala akan ibada. Kasala, ba su son yawan Allah bauta sai dai in dan riya. Shi munafiki in a gaban mutane ne yafi kowa yawan sallah, yafi kowa yawan karatun Qur'ani, yafi kowa yawan zikiri, amma wallahi in ya ware da shi da shi sai Allah. Kasul, mai bala'in kasala ne. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, ya ce yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila muzabzabina baina zalika. Ga raba kafa, can sai ka gan shi da shi ake, can ma sai ga shi ake, can ma da shi ake. In ka je wurin mutanen kirki suna gaba, in ka je wajen matsiyata mutanen banza su ne a gaba, in ka je gurin mutanen kaza su ne a gaba. Muzabzabina baina zalik kenan. Ina gaya muku wannan ne saboda ni ina faɗin wannan, ina huɗu nan, wallahi ina jin tsoron kar na faɗa cikin irin wannan sifa ɗin. Kuma kai ma da kake gabana ina gaya maka ka ji tsoron kai in kan kana da wannan sifar, kai ko ina kana nan, ko ina da fuska, ko ina kana tare da su, to ka tabbatar sifa ta munafurci ta tabbata akan ka. Dan ku ba yanda za a yi kai tarayya da mutumin banza ka je wurin sa ya ce shi kai nasa ne, kuma ka zo gurin mutanen kirki ma kuma ka ce masa shi ma mutumin kirkin naka ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. So ya kamata mu kula. Amfanin hudubar shine mu rinka duba ayyukanmu da mu'amalolinmu. Kuma na gaya muku, yana faruwa a siyasa, yana faruwa a harkar kasuwanci wajen cutar da wasu, yana faruwa a harkar mu'amala, yana faruwa a harkar addini, yana faruwa a harkar gwamnati, yana musamman ma'aikatun gwamnati, musamman harkar siyasa, a cike yake da harkar munafurci. Ka kasa gane waye naka. Idan ka dawo kan mu'amala sai ka rufe ido ka ce waye naka na Allah, wane ne kake da shi 100% kana da garantin cewa ko kana nan ko baka nan zai kare manufarka, kuma zai kare ra'ayinka, zai kare tunaninka, zai taimake ka akan abin da kake kai. Waye ne kake da garantin za a zo ana zagin ka bai taimaka an zage ka ba? Wa kake da shi? Kana da tabbacin yau in an zo ana saranka bai zai kawo makami ya ce a daɗa saranka ba bayan baka nan? Mutum nawa ne? Wani zai nuna maka dariya, ya ta maka dariya, ya buɗe ma baki yana ma dariya, ya ma kaza yana maka kaza, amma shine babban wanda zai yaƙe ka in ya samu dama. Babbar sifa ta munafiki kenan. Ya Allah ka raba mu da wannan mummunar ɗabi'a. Suna wahal da mutane, sun wahal da musulunci, suna kuma kan wahal da mutane. Haka Ibn Qayyim ya ce suna da yawa a duniya. Kadal Qur'an, saura ka dan Qur'ani ya kare zancensa gaba ɗaya akan me? Akan munafikai da sifofin munafikai. Ibn al-Qayyim yana faɗa har yanzu, ya ce bala'in da ya samu musulunci, inna baliyatal Islami bil munafiqina shadidatun jiddan. Bala'in da musulunci ya gamu da shi akan munafikai bala'i ne mai tsanani ƙwarai da gaske. Yace li'annahum mansubuna ilai, saboda su munafikai ana danganta su ne zuwa ga musulunci. Wa mansubuna ila nusrati din, kuma a zahiri sai a gansu masu taimakon addini ne, waɗanda su ne ‘yan gaba-gaban addini a ganin mutane. Amma ya ce wahum a ada'uhu fil haƙiƙa, su ne maƙiya musulunci na haƙiƙa. Suna bayyana adawarsu a duk lokacin da suka samu dama a fake. Ya ce jahili bai sani ba sai ɗauka sun zo da ilimi ne, sun zo da gyara. Ya ce a'a ina, ai ɓarna suka zo da shi da jahilci. Ya ce nawa nawa suka rusa na musulunci, gidajen musulunci nawa suka rusa, katangu na musulunci nawa suka rududdige suka rugurguje su, tutar musulunci nawa suka sauke ta ƙasa. Tuta ce ta la ilaha illallah, tutar musulunci a nan ana nufin duk abin da zai ciyar da musulunci gaba, nawa ne munafukai suka danne shi suka rufe shi, nawa nawa. Ibn Qayyim ya ce ba su Ba za su irgu ba. Sun ɗauki diga, sun ɗauki gatari, sun ɗauki abin sara, suna sare tushen musulunci da kuma giras na musulunci, dashe na musulunci. Duk aikin munafukai ne. Yace sun makantar da idan masu gani da ra'ayoyukansu, su ta zuba wa mutane ra'ayi har sai sun tashe ka daga kan abin da kake gani na gaskiya, suka binne gaskiya da ra'ayyukansu, inji Ibn Qayyim. Yace fala yazalu al-islam wa ahlihi, musulunci bai zai gushe ba da ma'abuta musulunci fi mihnatin wa baliya, yana cikin jarrabawa da bala'i na munafukai. Yace kuma musulunci bai zai gushe ba da musulmi, ku shirya, ba za ku gushe ba, yatruquhu min shubabihim sariya ba'da sariya, runduna bayan runduna na shubuhohin munafukai za su yi ta kawo muku abubuwa. In an kauce wannan su kawo wannan, in an kauce wannan su kawo wannan, runduna bayan runduna. Kar ku taɓa tsammanin za ku wayi gari kun kuɓuta daga waɗannan mutane mafiya sharri, sai in kun tsaya kun koma ga Allah. Kuma shi munafiki malam zai zo ya barna kuma sai ce gyara yake so yi. Ga ɗaukan tallafi da dakon ra'ayi na Yahudawa da makiya Allah. Abu ne za a ɗauko shi gagaga, kowa ya sani, sai dai munafurci. Wannan abun zai cutar da mutane, wannan abun zai cutar da al'umma, wannan abun zai cutar da kaza, amma munafiki ya yadda ya rungumo wannan abun, ya kawo shi ya yaƙi sai ya tabbatar da shi. In ya so duk wanda zai cutu ya je ya cutu, shi ya samu biyan bukatarsa. Yahudu suna zaune a gidajensu, munafukai suke turowa su yi musu aiki. Saboda me? Suna cikin ku, ba za a taɓa cin yaƙi a kanka ba sai an yi amfani da na cikinka. Duk inda kaga ka tafi hayya hayya hayya, to ka fara tunanin a tafiyan nan fa ba mamaki a samu munafiki ya zo da wata illa. To duk wannan yana daga cikin sufofinsu. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa, Allah ya masa rahama. Saboda hadarin munafikai, Alqur'ani ya ce humul aduwwu fahdharhum, makiya ne na haƙiƙa, ya kai Muhammadu ka ji tsoron su, ka ji fa, ka kiyaye su, humul adu. Qur'ani ya ware kai kamar ma ba ku da abokanan gaba ma in ba munafikai ba, dan cewa humul adu su ne dai makiyan, fahdharhum, ku kiyaye su, za su iya muku illa ko suna kan yi muku illa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, kamar yadda Imam Al-Albani Allah ya masa rahama ya inganta shi, ya ce mafi tsoron abin da nake ji wa al'umma ta bayana, munafiki mai ilimi a harshe. Babban abin da nake ji wa al'umma ta tsoro, inna akhwafu ma akhafu ala ummati min ba'di munafiqun alimul lisani, munafiki wanda yake da ilimi a harshensa, zaƙin baki na fitar hankali, yanzu yanzu nan zai tashe ka daga kan manufarka da tunaninka, ya ɗora ka akan biyan buƙatarsa. Daman suna da fasaha, za su yi bayani, za su yi magana, su bi duk hanyoyin da za su bi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana annabinsa, ya hana musulmi da'a ga munafikai. Duk wanda aka san munafiki ne to a guje shi, kuma kar a yi mai da'a, a nisance shi, saboda virus ne a cikin al'umma, wallahi musiba ne. Yanzu ka duba shugaban munafikai da annabi ya rayu da shi, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Malam ranar Juma'a suna cikin masu zama sahun gaba. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'isul munafiqin. Malam duk yaƙin da annabi zai tafi tare shi ake tafiya. Ya zo a riwaya yakan tashi a Juma'a kafin annabi ya zo, ko bayan annabi ya idar da sallar Juma'a ya tashi, shi shugaban munafikan fa, a masallaci ya ce jama'a ku bi wannan bawan Allah, mutumin arziki ne, ku bi shi mutumin kirki ne. Amma annabi yana kallon sa yana dariya kawai. Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, inji Qur'ani. A cikin mutanen Madina da wanda suke gefen Madina akwai munafikai. Yace wasu baka ma san su ba, kaji ko? Shi yasa Ibn Qayyim ya ce suna da yawa, kuma har ka mutu ba za ka san wani munafikin ba. To hatta annabi Muhammad an ce masa bai san wani munafikin ba.
La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su. Haka mutumin nan zai tashi yana faɗa saboda me? Ya ɗauki hankalin mutanen ƙauye da ba san shi ba, ya ɗauki hankali wasu sahabbai da ba san shi ba, ya ce ai abu annabi. Amma da aka zo a tafi yaƙin Uhud, mutum nawa ya zubar? Yana bi sahu sahu, annabi yayi gayya za a tafi, yana yanzu wannan mutumin za ku biya halakar da ku, yanzu wannan mutumin za ku biya je kai ku gurin kisa, ku juya ku koma gidajenku, in abokin gaban ya zo ya same ku a gida ku kare kawo ku. Sai da aka je filin daga aka tarar da mutum kusan barkace ba su zo ba. Aka ce yaya aka yi? Sai aka ce ai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya cusa musu ra'ayi ya juyar da su. Ka ji abin da ake gaya maka, shi munafiki kana kan daidai din zai iya canja ka a ra'ayinka na daidai ya dora ka akan na barna. A cikin sahabbai fa ya zo fa ta gaya musu maganganu waɗanda ba sani ba, duk suka bi shi. Haka yake. Amma in ya zo game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masha Allah, sai nuna yana tare da shi yana kaza. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shugaban munafikai shine mutum na farko da ya fara yada batanci ga matar Annabi na Aisha. Yace mazinaciya ce, saboda an je yaki an manto ta, Safwan ibn Mu'attal as-Sulami ya taho da ita akan abin hawansa, ya tabbatar Nana Aisha ba a dawo da ita ba. Ya zo ya tsaya a bakin gari, sai ya ce waye wannan? Sai aka ce ai Safwan ibn Mu'attal as-Sulami ne. Wace ce waccar? Aka ce Aisha ne. Sai ya ce to matar annabin ku ta je har ta kwana da wani, har wani ya kwana da ita, gashi nan gashi a zahiri kuna kallo. Aka jefa annabi cikin damuwa, aka jefa musulunci cikin damuwa, aka ɗauki lokaci ba a saukar da wahayi ba. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayi ta tallan wannan ra'ayi na batanci ga Nana Aisha cewa ta yi zina, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta ɗebe kwanaki barkate, kullum kwana take tana kuka saboda an zarge ta da abin da bata san da shi ba. Aikin waye? Munafiki. Sai da ta kai ga annabi yana bi yana neman shawara akan Aisha. Jama'a me za ku ce akan Nana Aisha? Ya je gurin wani ya tambaya, ya je gurin Ali bin Abi Talib ya tambaya, ya je gurin wace ce Barira ya tambaya, ya je gurin wa yana tambaya, yana tambaya ƴan uwanta mata me za ku ce akan Aisha, akan amincinta, ga abin da ake faɗa. Duka wannan munafukai ne suka yi ta yi, suka yi ta yada wannan zance, burinsu don su ɓata darajar annabi, su ɓata darajar ita na Aisha. Sai gashi kuma 'yan shi'a sun ɗauki wannan sunna ta zagin na Aisha, su kuma ba su ba, sun ci gaba suna ɗorawa, suna ci gaba da la'antar ta, suna ce mata kariya. Wal iyazu billah, Allah ya fahimtar da wanda bai fahimta ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin misali na sharrin munafurci. Wannan mutumin a tarihi, idan kuka ji irin masifar da ya jawo annabi, shi Abdullah ibn Ubay ibn Salul, masifar da ya jawo musulunci, abun wallahi bai zai irku ba. Shi yasa lokacin da ya mutu, annabi ya zo ya tsaya gawarsa zai masa addu'a ya masa sallah. Sayyidina Umar ya jawo rigar manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ya ce wane ne fa mutumin da ya kare rayuwarsa yana wa musulunci illa da musulmai? Amma kar ka manta fa da shi ake sallah asuba, da shi ake magariba, da shi ake azhar, da shi ake jihadi, da shi ake kaiwa taimako, da shi ake sulhu, da shi ake kaza. Amma yana yi wa musulunci illa ta ciki. Ina maimaita muku wannan ne, akwai wanda zai saka riga irin wannan taka, zai zama yana tare da kai a ofishinka, ko a wurin aikinka, ko a siyasarka, ko a kasuwarka, ko a mu'amalarka. Billahi al'azimu maƙiyinka ne lamba ɗaya. Ba abin da zai kuɓutar da kai daga sharrinsa sai addu'a. To haka kuma duk inda tafiya ta kai tafiya da nasara, to wallahi sai an samu matsiyata munafukai sun shiga sun yi aiki. Kuma galiban su zuwa suke dukkan abu yanzu yanzu sai su lalata shi. Gashi nan muna ganin abubuwa na zahiri, sai dai mun ce Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Yayi wa musulunci abin da yayi wa musulunci, ya jefa wasu sahabbai, ya hada fada a tsakanin al'umma kaza da al'umma kaza da kabila kaza da kabila kaza, duka yasa suka yi ta fada da junansu, kuma wallahi duk akan munafurci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi mana bayani cikin sifofin su munafukai, ya ce akwai saba alƙawari. Na ɗauko mana bayani ne akan munafukai, in ɗauko mana sifofin su don mu guji sifofin, kamar yadda muke huɗu ba akan Yahudawa, muka ɗauko sifofin Yahudawa.
To sai ku ga kamanceceniya. Shi munafiki akwai bala'in kare alƙawari. To duk wanda ya zama yana da ɗabi'a a cikinmu a yi alƙawari ya rugurguje ya karya, to ya ɗauki riga ta munafurci ya rataya wa kansa, ya sani ko bai sani ba. To kar ma kai alƙawarin, ballantana ka karya musu, ka ce insha Allah za ka kwatanta, amma ka zo da rantsuwa da komai ka ce za ka yi, ka tara wa kanka alƙawurka, kuma ka tara wa kanka makaman da za ka rugurguje waɗannan wato alƙawura. Manzo Allah yake cewa alamomin munafiki wato guda uku ne. Daga cikinsu ya ce idza haddatha kadhab, in ya zo zance ƙarya, ƙarya a wurin munafiki malam ba magana, shi ƙarya ba komai bace, yanzu yanzu zai yi ƙarya. So duk wanda aka ga ɗabi'arsa ya sifantu da yawan ƙarya to munafiki ne. Wa idza wa'ada akhlaf, annabi ya ce inda zai alƙawari sai ya saba. Duk mai sifantuwa da ɗabi'ar saba alƙawari, ko da ku tsakaninsa da matansa ne da 'ya'yansa, ko da mutanensa, ko a kasuwarsa, ko a mu'amalarsa, ko a aikinsa, ko waye, to lalle ya shiga layi na munafikai. Ga bala'in cin amana. Wa idza tumina khana, in ka bawa munafiki amana to alƙawari sai ya ci amana. Ba a bashi amanar zance. Za ku gama zance ku rufe ɗaki da shi, billahi alazimu zai tashi yaɗa. Yau sau nawa malam za a zo a zauna da mutane kana ganin na kirki ne, duk ƴan uwanka ne, duk masu gemuka ne, duk masu aban kaza ne, a zo a yi mitin a ce kaza, in Allah ya sa da wani ashe ya kunna wayarsa yana rikodin saboda munafiki ne shi. Haka yake faruwa hatta kai ga yanzu a tarurruka kawai kowa ba a yarda da shi ba, kowa daga malamin har dan agajin gaba ɗaya, kowa ba a yarda da shi ba, kowa ya cire wayarsa ya ajiye, saboda ba mamaki za a tattauna akan wani abu mai muhimmanci, shi ko munafiki yana da biyan buƙata akan yada wannan zance, sai ya sa wayarsa ya ɗauke ta tas, sai dai ka ji an ce maka ai kaza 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 kaza. Yaya aka yi ka kare tunaninka wa zaka tuhuma a cikin mutane ka kasa gane, dan kowa kana ganin akwai salaha a tattare da shi. To da mun shi munafiki ai akwai salaha a tattare da shi ta zahiri. To shine abin da yake faruwa kenan, yana faruwa a wurare da dama. Mutane sai kun yi taka tsantsan dangane da mu'amaloli. Yanzu fa saboda tsabar munafurci da mutane suka gina akai, mutum fa zai zo ya ɗauki waya fa ya kira ka, alo assalamu alaikum, ina gajiya, to yaya magana kaza din, ashe ya danna maka rikodin. Shi yasa kullum muna faɗa muna maimaita, mutane ku zama masu nutsuwa. Wallahi galibin mutane yanzu rikodin din maganganun ka ake yi, duk abin da kake faɗa. Za ka yi mamaki, za ku yi wata magana ta sirri ko ta kasuwa ko ta mu'amala ko ta siyasa ko ta addini ko na abu, wallahi sai dai ka ji muryarka. Sau da yawa bayanan da ake sakin su a WhatsApp, wane yayi kaza da wane sauransu, duk wanda suke ba san ana recording ɗinsu ba. Akwai wanda wayarsa automatically kawai ya sa ta yi recording ɗin komai, baka sani ba. So maganar ma ka saki jiki a waya kana labari da wani, ka saki jiki kai ta bala'i kana faɗan kaza, za ka jawo wa kanka bala'i wallahi. Kuma kowaye kowaye, in kuma akwai yadda za ka yi ka hana a yi rikodin ɗin zancen ka, to ka hana. Amma wallahi suna yi. A barka ma da rikodin ɗin da kamfanin wayoyin suke yi, amma ɗan uwanka masoyinka za a shirya wani abu a kanka sai ce ku bari zan kira shi, ku bari zan yi rikodin. Ana taro kenan ko ana wani abu, sai a kira ka, sai a danna hands free kuma a danna rikodin, kai ta magana, shikenan. Matarka tana iya maka wannan malam, matarka tana iya danna maka rikodin a cikin maganarka. Yanzu ba munafurci ba ne ku rinka ɗaukan sautin mutane kuna yadawa, ma yasiri ba daidai ba ne, musamman abin da za a cutar da mutum. Wani lokacin zirma ka za a yi, sai a faɗi wata magana, an tashi gabar maganar, sai a barka kai ta zuba. In an zo sai a yanke, ha, sai a yanke yanda aka yi matashiyar magana, sai a bar muryar kare. Duka wannan yana daga cikin nifaka kuma zalunci ne. Ya kamata mu kula, saboda babi ne na mu'amala, kuma yau da gobe mutane suna yin sa yau da gobe. Muna fatan Allah ba mu ikon gyarawa. Ƙarya a cikin zance, saba alƙawari, cin amana. Duk wanda aka bashi amana, ko ta arziki, ko ta dukiya, ko ta iyali, ko 'ya'ya aka bashi, ko mata aka bashi, ya ci amana, ko harkar amana kasuwanci, ko amana shugabanci, musamman shugabanci, ka zo ka rantsewa mutane da Allah, ka yi ta bin mutane kana cewa a maka ƙuri'a za ka riƙe musu amana, za ka taimake su, amma a zamaninka, a lokacinka za a yi amfani da kai a cutar da al'umma. Ga abubuwa nan na cutar da mutane ƙarara muna gani na zahiri, amma sai a biyo ta shugaban da muka bashi ƙuri'a a yi amfani da shi ya gana mana bala'i.
Ya gana mana musiba, ya gama 'yan shekarun da zai iya sauka, shikenan ya bar mu a cikin bala'i. Ina amana, ina amana, ina amana shugabanci? Mutum yana kallon abin da zai cuci al'ummarsa, ko yana ganin kulle-kullen da ake na cutar da al'ummarsa da jama'arsa, ko dai ya shiru ba zai magana ba, ko kuma ya ba da gudunmawa a cutar, ko kuma a kawo masa kasansa ya zauna ya shiru. Kuma daga baya zo ya tsaya muku ya ce shi masoyinku ne, mai ƙaunarku ne. Dole mutane su san cewa fa duk lokacin da ka fito kake jagorantar mutum ɗaya biyu, wallahi tallahi sai ka yi hisabi da kowane mutum ɗaya a cikin wanda ka shugabanta, matuƙar ka shiga hakkinsa. Kamar yadda kuma za ka samu lada akan kowane mutum ɗaya da ka taimake shi a lokacin mulkinka. Akwai abubuwa suna nan na tsanantawa mutane, na cutar da mutane, na jefa su cikin kunci, amma akwai waɗanda suke ziga wannan abun a yi kawai saboda sun san sun tsallake wannan gabar. Su in wahalan ma za a sha, su ba za su sha ta ba, su iyalansu ba za su sha su ba, saboda sun tsallake. Amma wa zai wahala? Talaka. To ina amana, ina jin tausayi, aina islam, ina musulunci? To mu nisanci waɗannan abubuwa. Daga cikin sifofi da malamai suka faɗa a wata riwaya, manzo Allah ce wa in sama wa salla, mai ƙarya a zance, mai saba alƙawari, mai cin amana, ko yana sallah ko yana azumi, inji Annabi Muhammadu a hadisin Imam Muslim ya ce munafiki ne. Ka kenan yawan azuminka ba shi ya dame mu ba, yawan sallanka ba shi ya dame mu ba, waɗannan sifofin muke kula da su. Kenan sallarka ba za ta kuɓutar da kai ba, azuminka ba zai kuɓutar da kai ba, nuna kai na Allah ne a zahiri ba zai kuɓutar da kai ba. Me zai kuɓutar da kai? Gyaran zuciya, tsarkake zuciya. Mala yanzu saboda munafurci wallahi ana iya haɗa kai da ɗanka da ka haifa, wallahi a yaƙe ka. Ɗanka da ka haifa a yaƙe ka. Wani mutum ya zo ya kamun kukan ‘ya'yansa, ya faɗi wata magana da ta gigita ne, ya ce malam a duniya na daina roƙon Allah ya bani ɗa, kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala waɗannan ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'ya Allah ya raba ni da makircinsu da sharrinsu. Ya ce malam in na gaya maka abin da ‘ya'yana suka yi min, da su aka haɗa baki za a illata ne, za a yi kaza saboda me? Neman biyan buƙatarsu ta duniya. Ɗansa na cikinsa yana barranta da shi. Abun ya yi nisa, ya wuce duk yadda kuke tsammani. Daga cikin sifofin munafukai akwai ainihin wato ƙarancin ambatan Allah. Munafiki bai son kiran Allah. In kaga ya buɗe baki yana zikiri to a gaban mutane ne, amma shi da Allah, shi akan gadansa, shi a ɗakinsa ba zai yi ba. La yazkuruna Allah illa qalila. Ga rashin fahimtar alqur'ani kwata-kwata, inda qur'ani ya sa gaba daban, inda suka sa daban. Ga isgilanci ma addini, isgilanci ga mu'minai, ga nuna ƙaunarsu ga kafirai sama da ƙauna ga musulmi. Duk inda aka kawo tsari sai sun yi feborin tsarin kafirci akan tsarin musulunci. Alƙawari ne. Ba su iya fitowa su taimaki addini, sai dai su yaƙe shi, sai dai su yi faɗan shi. Ga kwaɗayin tara duniya da abubuwa na duniya, ga sakaci da gudun ƙin tara lahira. Munafiki bai damu da harkar lahira ba kwata-kwata. Ga riya, ga rowar tsiya, ƙin taimakawa mutane, ba sa ciyarwa. Wala yunfiquna illa wa hum karihun, ba za su ciyar ba sai in suna ƙin, ba sa so. A lokacin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari ku ji munafurci, munafikan da suke tare da shi. Idan annabi ya zabure ya ce a taimaki addini, a taimaki addini, a yi wa musulunci aiki, idan aka je aka kawo kuɗaɗe, aka kawo taimako, aka kawo tallafi, sai munafukai sai su koma gefe su ce ai ba dan Allah yayi ba, ka je ya ji ya ɗebo kaza ya kawo, ai ba dan Allah yayi ba. Su soki wanda ya kawo da yawa. Idan kuma wani ya kawo kaɗan sai ce a duba wannan mutumin marwaci, dan abin da ya kawo kenan. To aikin su kenan, su kuma ba su bayar ba, shi bai zai bayar ba, sai dai wanda ya kawo ya soke shi, wanda ya kawo kaɗan kuma ya soke shi ma. Haka annabi ya ta fama da su. Wala yunfiquna illa wa hum karihun. Ga bala'in jin tsoron mutuwa, ba su so su mutu, saboda sun shirya wa zaman duniya da shirya tsiya a bayan duniya. Sahabbai sun ji tsoron munafurci, saboda munafurci yana da haɗari, kuma abu ne mai wato haɗari, yanzu yanzu zai iya shiga cikin mutum. Ga kissar Abu Darda'i Wata rana ya tashi yana yin sallah, ya gama tahiya, sai aka ji yana ta neman Allah ya tsare shi daga munafurci. Yau an saba ana neman tsari da kabari da azabar kabari, sai aka ji yana Allahumma inni a'udhu bika min nifaq, Allahumma inni a'udhu bika min nifaq, Allahumma inni a'udhu bika min nifaq. Ya yawaita neman Allah ya tsare shi daga munafurci. Jubair yake ce da shi, ya Abu Darda, me ya faru har sautin ka yana daguwa bayan ka gama tahiya kana neman Allah ya tsare ka, me ya haɗa ka da munafurci? Yace kai rabu da ni, rabu da ni ka gani, ƙyale ni, ƙyale ni, wallahi tallahi, inji Abu Darda ya ce wallahi yanzu yanzu nan mutum yana iya canja addinin sa a awa ɗaya, bai sani ba, zai fada cikin layin waɗannan mutane, shi yasa nake neman Allah ya kare ni. Umar Faruk ya samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki list na munafikai. Wata rana ne annabi ya kira Huzaifa ibn al-Yamani. Huzaifa ibn al-Yamani shine sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ma'abucin sirrin annabi. Duk wani abu na sirri annabi shi yake kira, shi kuma matsayin da Allah ya bashi kenan. Sai annabi ya ce masa, kaga wane wane, kar ka damu da sallarsa da azuminsa da jihadin da yake zuwa da shi, munafiki ne, kar ka damu da shi, ka rabu da shi. Kaga wane wane munafiki ne, wane wane munafiki ne, wane wane munafiki ne, wane wane munafiki ne. Huzaifa ya ta mamaki, ya ce duk ba mutanen mu ba ne, duk ba a tare muke da su ba. To yanzu ma ana iya zuwa a ajiye maka mutum a dasa maka shi, ku yi shekaru da shi, wallahi ba naka ba ne, wallahi ka nutsu. Huzaifa ya tashi ya ce ya gode. To sirri ne annabi ya gaya mai, inda annabi yana so a sani ai da amun bari zai faɗa. Umar sai ya ji labari ai annabi ya ware Huzaifa ya bashi list. Sai Umar ya bi Huzaifa ya ce ya Huzaifa, ya sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallama, na haɗa ka da Allah dan girman Allah, ina cikin list ɗin da annabi ya faɗa. Ka ji dan Allah. Umar fa saboda yana jiyewa kansa tsoron kai ya fada. Shi yasa hadisi ya zo cikin Bukhari asar da isnadi ingantacce, ba wanda yake amintuwa ba zai fada cikin munafurci ba sai munafiki, ba mai jin tsoron munafurci sai mumini. Shi yasa Umar ya ce dan Allah Huzaifa ina cikin su. Huzaifa ya ce baka cikin su, kar kuma wani ya sake dawowa ya zo ya tambaye ni, baran sake iyo wani taskiya ba. To in ba ka ba ai sirrin zai bayyana, wani ya zo an cire shi, wani ya zo an cire shi, wani ya zo an cire shi, to kaga ai sai bayyana. Me ya sirrin haka? Dan mu gane cewa lalle a tafiya dole a gamu da irin waɗannan mutane a cikin dukkan mu'amaloli na rayuwa. Ku daina shirye-shirye kuna tsare-tsare ba kwa tunanin akwai munafiki a cikin tafiya. Dole ne za a iya samun munafiki. To ya za a yi? Sai a yi shirin da za a samu kariya daga sharrinsa, a samu kariya daga kaidinsa, kariya daga munafurcinsa. Ya zo a riwaya ɗaya daga cikin wato tabi'ai, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito, shine daga Ibn Abi Mulaika, yana cikin kibaru tabi'ina, ya ce na riski sahabbai 30 a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su suna bala'in tsoron munafurci, taka tsantsan suke da harka ta munafurci. Sahabbai ne mutum sama da 30. Ya zo a wata riwaya, Ayyubu Sakhtiyani yake cewa duk wata aya da ta sauka akan Alqur'ani, kullu ayatin fil qur'ani fiha dhikrun nifaq, duk ayar da ta zo a Qur'ani akwai ambaton munafurci, ya ce wallahi akhafu ala nafsi, ina jin tsoro wa kaina ne. Ibnu Sirina ya ce ma fil qur'ani ayatun akhwafu indi, babu wata aya a cikin Qur'ani da take bala'in bani tsoro ni a wajena irin ayan nan da take cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah, na yi imani da ƙarshe, ranar ƙarshe, amma Allah ya ce amma ba mu'minai ba ne. Kenan faɗan su sun yi imanin a baka baya nuna cewa su mu'minai ne. Yace wannan ayar tana ban tsoro dan kar in zamanto wato a ina cikin masu wannan sifa. Da ƙarshe ya koyi uwana, muna fatan Allah ya raba mu da nifaka da munafurci. Akwai abubuwa waɗanda suke ya kamata mu yi addu'a kuma mu ji hankali ga mahukunta da jagorori na wannan ƙasa mai albarka. Kullum ana ta addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. A rinka tunawa da halin da mutane suke ciki, a rinka yin sara ana duban bakin gatari. Matsalar da shafi harkar fetur ɗin nan, an shiga wahalar fetur kwanaki 'yan satuttuka da suka gabata. Jami'ai da hukumomi suka ce talakawa ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku, ba wanda zai ƙara muku farashin fetur. Masu gidajen mai suka yi ta ɓoye fetur, suka yi ta rufe gidajen mai. Alhali mun sani akwai koguna na mai a cikin gidajen mai, duk abin ne.
Amma sai ka ga babban gidan mai da yake da kai barkace ya buɗe kai ɗaya saboda mugun nufi. Wallahi dilolin man fetur, muna gaya muku, ku musulmi ne, muna ƙaunar ku saboda Allah. Wallahi idan kuna neman albarka a kasuwarku, albarka a rayuwarku, albarka a kasuwancinku, wallahi ku daina tsanantawa mutane. Ku daina tsananta mutane, ku ɗauki mai mai arha kuna ƙara masa kuɗi don ku tsananta. Me za ku samu? Arzikin da Allah ya ba ku bai ishe ku ba? Sai kun jefa mutane cikin kunci, ku yi ta mitin kuna jefa mutane cikin bala'i. Sai ga duk gari an rufe gidajen mai, an haɗa baki, har sai ta kai ga wakilan gwamnati suna bi da 'yan sanda, ana ta bi ana buɗewa, ana cewa kaza, ana ta gwada mai, ana ta abin nan. Me zafi? Muna neman sharri wa kanmu da kanmu, sai kuma mutum ya zo ya zauna ya ce ai an zalunce shi, ai gwamnati tana zalunci, ai waye, ga manyan azzalumai na muna tare da su. Kirana na farko shine ga masu gidajen mai, ku ji tsoron Allah. Man da kuka samu mai arha sai kun gama sayar da shi, in ma an ƙara kuɗin man ku sayar da mai tsada. Wannan ta jawo ƙasar ba ta da tsari, komai kuɗi ake ƙarawa. Yau in ka sai abu, gobe wallahi tallahi sai an ninka ma kuɗi. Malam, abu ɗaya a cikin wata ɗaya biyu ya ninka farashinsa wajen sau 5. Komai ka je za ka saya, wallahi sai an ƙara ma kuɗi, saboda babu wata gwamnatin za ta bibiya, kuma ba a tsoron kowa. Sai mu 'yan kasuwa a kanmu mai ta ƙara kuɗin kaya, mun ƙara kuɗin takalmi, mun ƙara kuɗin atamfa, mun ƙara kuɗin kaza, har mai yalan bello shi ma ya ƙara kuɗi, mai injin niƙa ya ƙara kuɗi, mai markaɗe ya ƙara kuɗi, mai gidan mai ya ƙara kuɗi. A gari ɗaya wancan gidan man 163, wancan gidan man 180 da kaza, wancan gidan man 100 da kaza da kaza da sauransu. Duka bala'in akan talaka yake ƙarewa. To wannan shine munafurcin da na gaya muku ne ta bayani ɗazu a kansa. Gwamnati, Allah shine shaida halin da muke ciki yanzu, wallahi idan ba a rage mana man nan ba, bai kamata a ƙara mana shi ba. Idan fa ba ku sani ba, wallahi mutane suna cikin matsi. Ita ce gaskiyar magana. Duk abin da za ku yi, wanda ku kukuta, ku kukuta abin da talaka yake da direct access to it, ku sauƙaƙa wa mutane, ku taimaka, ku sauƙaƙa wa mutane. In kun ƙara kuɗin man nan, kun ƙara komai, inflation, komai tsada, komai zai tsada, za a shiga wahala, za a shiga kunci. Ana cewa ai ƙasa kaza fetur ɗinta kaza, ai ƙasa kaza fetur ɗinta kaza. A to ƙasa kaza gatan da suke da shi mu muna da shi. Kuma wannan arziki ne na ƙasar mu Allah ya bamu, yanzu ba za mu ci moriyarsa ba. Yanzu hankalinmu ba zai kwanta akan dukiyar da Ubangiji ya bamu ba. Karfa ku fusata Allah, dan fetur ɗin da aka dogara shi Allah ya kafar da shi, a neme shi ma a rasa, kamar yadda wasu ƙasashen ba su da shi. So muna kira a rinka sara ana duban bakin gatari, saboda akwai rudu da rumu, ana tunanin har ma an fara fitowa kafafen yada labarai cewa kaza kaza mai zai koma 200 da kaza da sauransu. 200? La ilaha illallah, subhanallah. Mun sani gwamnati tana buƙatar kuɗi, mun sani gwamnati tana buƙatar agaji, mun sani gwamnati tana buƙatar, amma kuma talakawa ma suna buƙatar taimako. Ga hanyoyin da za ku samu kuɗi, masu kuɗi da suke da kaza, suke da kaza, suke da kaza, ku tatse su, ku karɓi kuɗi, ku yi ƙasa aiki. Amma wannan ƙarin man fetur ɗin ba abin da zai ƙara mana wallahi ilmin ban da wahala. Amma mu muna roƙo ne a matsayinmu na mabiya talakawa, muna buƙatar a sauƙaƙa mana, kada a ƙuntata mana. Allah Ubangiji ya ba ku mulki da wamamme mai adalci, amma duk wanda ya zo ya yi amfani da lokacinsa za ka sauka. Ba wani mai tabbata akan wannan kujera sai mutum ya sauka. Idan mutum ya sauka kuma ya zo ya tarar da abin da ya shuka al'ummarsa, me ya amfanin abin da za a yi shi kullum kowa yana la'anta? Me amfani? Da ƙarin man fetur ɗin nan ba abin da ba zai ƙaru ba. Abubuwa za su tsananta, za a shiga cikin kunci, za a shiga cikin wahala, wanda dama ɗin gashin dai masha Allah muna yi wa Allah godiya. Mun yadda fetur ɗinmu na ƙasarmu har yanzu idan an kwatanta shi da wasu ƙasashe bai kai nasu ba, amma kuma ci gaban waɗancan ƙasashen, luxury na daɗin rayuwa da morewa rayuwa da sauƙin rayuwa da suka samu, wallahi al'azimu ina gaya muku sun fi mu. Ba mu da magani a asibiti, ‘ya'yanmu ba sa iya zuwa su yi karatu a jami'a. Mutum nawa suke samun admission? Matsi ya yi yawa, ga matsalar tsaro, ga matsalar kaza, kuma duk a daɗin ninka wannan abin.
Ba daɗi gaskiya. Muna fatan Allah ya ba ku ikon tausayawa. Duk wanda yake da hali da zai sauƙaƙa wa mutane, ku ɗan ɗaga ƙafa ko yaya, ai haƙuri, a ɗaga wa mutane ƙafa, a saurara, a bi wasu hanyoyi da za a iya samun kuɗi, a yi wa ƙasa aiki. Muna burin a yi wa ƙasarmu aiki, muna burin a ciyar da ƙasarmu gaba, amma kuma muna burin a sauƙaƙa mana. Wannan shine. Da haka dan Allah masu gidajen mai, dan yanzu haka a garin nan layi ne ake a gidajen mai. A yanzu haka layuka za ka yi ta gani. Sai su je su rufe gidajen man da daddare ƙarfe 3, sai ga ana zuwa da manya-manyan motoci ana ɗiban mai ana fita da shi. Kuma duka wannan ɗan uwanka ne, alhajin da yake tare da kai a unguwarku, gidansa gashi nan ya zo tsakiyar ku ya gida tafkeken gida, amma ya tsananta maka ya ji daɗi. In ya muri ya ƙara kuɗin kaya, wane ne ya ƙara kuɗin kaza, wane ne ya ƙara kuɗin kaza, saboda me? Saboda mugun nufi. Ba mu da wani price control yanzu, komai komai an ƙara, shinkafa ta ƙara, magi ya ƙara, omo ya ƙara, man shafawa an ƙara, komai an ƙara. Wahalar da muke ma na hawa farashin nan ya ishe mu bala'i. Ballantana a yanzu aka zo aka daɗa ƙara wannan man fetur, kuma an shiga halin da za a shiga. Muna fatan Allah ya yi mana, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, Allah kuma ya yi mana dukkan fitintinu, Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu tausayi. Ubangiji Allah, mu kuma ka ba mu biyayya da gyara zukatanmu. Mu ma abubuwan da suka shafe mu na rashin kyautawa a ƙasa da muke yi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wa qumu ila salatikum yarham.